بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
آواه ثم هداه فاعتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه.
المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق طيرا فما في الرسل شرواه.
المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
To da Hausa a taƙaice, Muhammadu Mustafa. Fasara ta zamu yau. Daman dai ba na jin ma mun taɓa fassara ta ana. Ba taɓawa. To da Hausa, Muhammadu Mustafa shi sunan manzan Allah ne. A gurguje za mu yi Muhammadu Mustafa, Annabi Muhammadu shine abun zaɓi, aulahu maulahu. Maulansa Allah kenan, aulahu ya bashi. Kullal aqaya. Duk abin da za a ba wani ɗan adam, to Allah annabi ya keɓance ba shi wannan abu. Banda allantuwa, banda shi ba ɗan Allah bane. Annabi Muhammadu ba Allah bane, Annabi Muhammadu ba ɗan Allah bane. Amma aulahu maulahu kullal adaya. Allah ya ba shi duk wasu baye-baye, wa adanahu kuma yace zo dab dab, thumma dana fatadalla, wa a'lahu kuma ya ɗaga manzan Allah. Shi yasa wanda ba su gane darajar manzan Allah ba suna cewa an kai annabi inda Allah bai kai, ina ba ka san inda Allah ya kai shi. Annabi Muhammadu ba Allah bane, ba dan Allah bane, amma ba wanda ya san manzan Allah sai Allah. Awahu, Allah ya tattaro shi, sun mahadahu, sannan Allah ya bashi shari'a. Fata da nafarun bi hadihi, sai wasu jama'a tawaga suka shirya da shiryan manzan Allah. Wa bu'aidal faqri a ganahu, kuma bayan da annabi bai aje dukiya ba, Allah ya wadata shi. Wannan wadduha so Shehu Ibrahim yake ishara: wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga wato kullal adaya kenan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, awahu thumma hadahu, wajadaka ballan fahada. Kaga awahu thumma hadahu fatada. To shine fata hadahu fatada na farun bi hadihi, da shirye manzan Allah. Wa bu'aidal faqri a ganahu, bayan da manzan Allah bai samu wadatar dukiya ba, Allah ya wadata shi da komai, a ganahu. Wajadaka bar wajadaka ailan fa a gana kenan. Allahu taharahu, Allah ya tsarkake manzan Allah. Wallahu arsalahu, Allah ya aiko manzan Allah lil khalqi qurra, ga halittu kaf, dukkanin halittu. Shine inna arsalnaka wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine arsalahu lil khalqi qurran, gaba ɗayan halitta Allah ya turo manzan Allah. Kai ce Ibrahim yace fa ma fi rusul sharwahu, a cikin halittu babu irin annabi, a cikin manzanni fa ma fi rusul sharwahu, sharwa mislu kenan, babu irin manzan Allah. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. To shi man kallama Allah shine annabi Musa. Annabi Ibrahim yana gaban sa. Shi ko annabi Musa ji muka yi tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Shi annabi Musa buri yake ina ma shi ɗaya ne daga cikin al'umman manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce fa ma fi rusulihi sharwahu, a cikin ma'aika ba irin annabi. Qad istafa Mustafa min Mustafa wa safa zal Mustafa wa sufu min ajli qurbahu. Allah ya ji kan Shehu Yusuf Gama. Shehu Yusuf Gama almajirin Shehu Ibrahim ne.
Mutum ne ɗan baiwa, kuma yana da alaƙa da mutanen Okene, can garin sirkan Shehu Ibrahim, Okene ta jihar Kogi, wanda mun je ta har can saman inda aka haifi sai da Bilkisu, duk mun je Okene. To Shehu Yusuf Gama yana da alaƙa da can. Shehu Yusuf mashahurin mutum ne a nan Kano, ya shahara, yana jin yare wajen guda tara. Shehu Yusufa kuma in ka ganshi ba za ka yi tsammanin ma almajiri ba ne, za ka yi tsammanin wani gwamna ne ko wani basaraki, saboda almajirin Shehu Ibrahim ne. Ya daɗe da rasuwa, amma bayan ya daɗe da rasuwa a nan makabartar Shehu Tijjani an zo gyara kwanan can, an zo gyaggyara makwantai, aka tono shi garau yanda yake. Dama haka makabartar take, waliye ne kurin a ciki da sauran waɗannan makabartu na kewaye. A bana ma da aka zo gyara, Gali Sharif Gali yake gaya mun, ya ce abin mamaki, kaga kabarin Shehu Malam Hamza Bichi wanda ya rasu kwanan nan na ɗaya ba, Shehu Malam Hamza Bichi, ya ce kaga gurin an simince shi, an yi tayil ɗinsa, an yi komai. A bana fa, wannan shekarar ta bana, ya ce wallahi ba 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 a sai ga kabarin Shehu Malam Hamza Bichi kawai ya rubza da shi da na matarsa. Shehu Malam Hamza Bichi kabarinsu ya rubza, ba wata alama fara gargaje guri, amma ya rubza. Yake wallahi ashe dai so ake nuna mana da shi da matarsa tasa garau kamar rannan aka binne su. Ramar da ya ma a rashin lafiya ya dawo garau. Wallahi a wannan shekara aka yi wannan, Charu Gali yake gaya mu wannan. To ka ce mu bar zikiri, ka ce mu bar istighfari, ka ce mu bar la ilaha illallah, ka ce mu daina dariƙa, kanwa mu kawo? Ai ba kanwa mu kawo ba. To ai ita ɗariƙa Tijaniya gaske ce, gaske ce. Riƙe aka yi mukulla, kakka yadda ai ma kafu kafin imani. To saboda haka ba ma fi rusul sharwawo kad istafal Mustafa, haƙiƙa Allah ya zaɓi manzan Allah min Mustafa, daga zaɓaɓɓun halittu. Wasafa, kuma annabin ya tsarkaka, yayi garai garai. Zal Mustafa, wannan abin zaɓi. Wasufu, annabawa da manzanni da ainihin ulul azami da waliyai wasu sun tsarkaka minajali qurbahu, saboda dalilin kusatuwar sun kusaci annabi. Duk wanda ya kusaci manzan Allah sai yayi tsarki, shine minajali qurbahu. Wallahu akramahu fi yawmi maulidihi wa waqti nash'atihi wa layla masarahu. Wallahu akramahu, Allah ya girmama manzan Allah. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiq. Wallahu akramahu, Allah ya girmama manzan Allah fi yawmi maulidihi, a ranar haihuwar manzan Allah an ga abubuwa. Wa ma ra'adhu min ajab, Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara al-qasaru laha. Shehu Malam Ismail Khalifa yace, ka san a cikin lisikokin tahani'a da yace kama tadalla zuhuru kama tara al-qasaru, sai ce fihi wahalar kasaru, fihi ne a rubuce. Amma Khalifa Malam Ismaila da shi Man Tijani ya ce a'a, laha wahalal kasaru bi sanadil mujaddali wa gadatil biharu wa jaffatil anharu min ajalihi wa naru qad tufi'at min khajali, qad tufi'at min khajali. To wannan wallahu akramahu fi yawmi maulidihi wa waqti nash'atihi, da lokacin tasowar manzon Allah. Haka ya taso da gaskiya da amana da tawabu da dukkanin makarimul akhlaq wanda za a nema, Allah ya tattaro manzon Allah makarimul akhlaq lokacin nash'atihi. Ah, to ai Allah ma ya girma manzon Allah yaushe? Shehu Ibrahim ya ce walaila masarahu, a daren da aka yi Isra'i da manzon Allah. Sura ce guda, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Idan an tafi mi'raji, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla wa kana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumaru walau ma yara. Haka zaka ji. To saboda haka abin da Shehu Ibrahim yake gaya mana nan, wa laila masarahu wallahu arsalahu lin nasi ajma'ihim hatamar risalata ma agala wa alahu. Wallahu arsalahu, Allah ya aiko manzon Allah, inna arsalnaka, Ji Allah linnasi ga jama'a ajma'ihim duka. Khatmar risala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Khatmar risalata, ya cika duk aike. Ma agala, kai mamakin tsadar darajar manzon Allah. Ma agala, mamakin tsadar darajar manzon Allah. Wa alau, mamakin ɗaukar manzon Allah. Tabat sariratuhu, faqat sajiyatuhu, qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Tabat sariratuhu, zuciyar manzon Allah ta yi tsarki, ta tsarkaka, sarira kenan. Faqat sajiyatuhu, ɗabi'un manzon Allah sun yi fice, sun yi sama. Qad tamma suratuhu, suran manzon Allah ta cika. Wa tamma ma'anahu, ma'anarsa ta cika. Jammar khawariquhu, raqar khalaiquhu, fal haqqu ne ba fal khalqu ba. Da yawa ne sukoki suna rubuta fal khalqu khaliquhu, ba khalqu ba ne, fal haqqu khaliquhu. Allah shine mahallicin annabi, suna sawa khalqu, ba haka karatun yake ba. Akwai gyara. Eh, kamar can da aka ce laha wa halal ƙasar, gyara ne. Duk masu jinta a fagen duniya su gyara nan. Yawwa, fal haqqu, haqqu waye? Al haqqu Allah. To fal haqqu khaliquhu, Allah shine mahalicin manzan Allah. Laulahu ma shahu, ba dan manzan Allah ba da Allah bai fitar da komai ba. Eh, ko kuma laulahu ma shahu, ba dan Allah ya so ba da bai bayyanar da shi ba. Amma dai wancan ita ce ta farko. Annabi shine fatihul aghlaq, al fatihu lima ughliqa, mabuɗi ga abin da aka kulle. Muhammadun sayyidul kaunaini urwatuna wa kullama qad ba da fa min aqayahu. Muhammadu, baka san wanda nake yabo ba ne, in ji Shehu rai. Muhammadun shine sayyidina Rasulullah. Ai ya ce jammar khawariquhu ko, wato khawariqul adatin manzan Allah. Eh, dabasiratu wa gasajiyatu wa tamma ma'anahu. Jammar khawariquhu, khawariqul adati na manzan Allah sun tattaru, abin da hankali ba zai iya ɗauka ba. Raƙar khala'iquhu, ɗabi'unsa sun ƙayatar. Falla haqqu khaliquhu, Allah shine mahalicin manzan Allah. Laulahu ma shahu, ba dan manzan Allah ba da bai bayyanar da abin da ya halitta ba. Muhammadun sayyidul kaunaini shine annabi Muhammadu, shugaban mutum da aljan, shugaban duniya da lahira, shugaban aljanna da wuta. Urwatuna shine igiyan Muhammadul urwa kenan. Shine wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. To manzo Allah shine sayyidina urwatul wusqa. Tun a dalailu mun san nan, ai da duk daren Juma'a ne da alamai ake ya ƙofar gidan Baba Alasa, Allah ya masa rahama rahama. Ana yin dalailin yanzu ko an je walan waladaina a nan wajejen ko malam ku ne kuke dalail yanzu ko su malam sun je walan waladaina. Tun mai dalail, tun muna nan an karanta mana sayyidina urwatul wusqa, shine urwatul wusqa. To shine abin da yake faɗa a nan, sayyidul kaunaini urwatuna. Kai, wa kullama qad ba da, duk wani abu da ya bayyana ko ma me, fa mina ɗaya bai man lalaci, ko ma me ka samu daga annabi ne. Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shi yake bayarwa, amma wallahi annabi ne yake rabawa. Ko mai musu yayi musu, ya yarda bai yarda ba, ko ana kuka ko ana dariya, annabi sallallahu alaihi wasallama bai wasa ce take zuwa gurin halitta. Shine a wato alqasim, shine fa kullama wa kullama qad ba da fa min adayahu. Huwa alhabibu alladhi asara alhabibu bihi Jibril khadimuhu wal haqqu najahu. A gurguje ne ai. Huwa alhabibu alladhi, shine masoyin Allah Muhammadu alhabib, alladhi asara alhabibu bihi, wanda Allah ya Isra'i da shi. Waye khadimin annabi? Jibrilu khadimuhu. Jibrilu ne khadimin manzon Allah. Da tafiya ta tafiya ma sai da Jibrilin ya ce wallahi daga nan ba zan iya matsawa ba, na zo daidai matsayina, level ɗin matsayina da geji na da rank ɗin da Allah ya bani, iya nan na tsaya. Manzo Allah ya ce in kai gaba ƙone ya za kai. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Anan ya bar annabi, annabi ya lula, annabi ya lula, ya lula, ya lula, ya lula, ya je zai gana da Allah. Kuma da ya je gurin Allah ma, inda za a gana da Allah, inda Allah ya so, ba dan Allah yana da makami ba, a ce Allah yana sallah. Tsaya, Allah yana sallah, in rabbuka yusalli. Aka ce tsaya Muhammadu Rasulullahi, Allah yana sallah. To sallar da Allah yake fa, annabi yake salati. Ka san Allah yana sallah, annabi yana sallah.
Annabi yana sallah za ta ruku'in wasu judin, shi ko Allah yana sallah sallah ta salati. Yi min umma ne ba nan baka, ita ce tanka. Haka ake tsakanin Allah da manzon Allah, tanka ake, ba nan baka, kai min sallah amma salati. Kuma annabin ma kuma in ya tafiya ya tafiya, shi ma sai ya koma yi wa Annabi Muhammad salati. Kaga Annabi Muhammad ne wa Annabi Muhammad salati. To ina Annabi Muhammad? Wai ai ma dalla dalla, Annabi Muhammad ne wa Annabi Muhammad salati. To ina Annabi Muhammad? Ra'aitu wa qad madda al-muhaymin zillahu yusalli ala abdin ala al-jahr wan najwa. Bari mu tsaya iya haka yan uwa, saboda yanayi na lokaci, ga baki a ɗan ƙara kaɗan. To za mu je ƙaro har tara dai ko har 10. To minti wannan bara a ƙara ƙwaya biyu. هو محمد سيد الكونين أروتنا كلما قد بدا فمن عطاياه. هو الحبيب الذي أسر الحبيب به جبريل خادمه. جبريل ne khadimin manzan Allah. Can wani baiti shi bara yana cewa taraddad Jibril aminu li ahliha qadiman wa Mika'il wal amru ajsam. Madinan nan fa nan Jibril ya dinga shawagi yana struggle, ya je ya dawo, ya je ya dawo, saboda mutanen Madina. Waye? Sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama Jibril khadimu wal haqqu najahu. Allah ya gana da manzon Allah. Banar ajaibuhu, banar garaibuhu, fatibu usullahu wa ti sarayahu. Shehu zai ci gaba da lissafa ma baya bayan da Allah ya ba manzon Allah. Yace ka san wannan? Kace ga wannan. Sai ce ga wani ma. Daga nan ga wani ma, ga wani ma, ga wani ma, ga wani ma. To shehu shiga zai gurin. Amma mun zo wata munasaba a gaba a ƙara sata. Saboda bata kamata mu cin yau baki gurin sa ba, mu nan wato gida ne. Banar ajaibuhu, ajaiban manzon Allah sun bayyana, banar gara'ibuhu, bakin abubuwa daga manzon Allah sun bayyana. Fatibu usulau, bari in gaya ma wani abu, ga wata runduna da annabi yake haɗawa, wati sarayahu, ga ma haƙoƙin da yake turawa bai je ba sariya. Baka da labari turawa annabi yake, baka da labari annabi yana da rundunoni sarayahu. Wa tilka rafatu, bari ka ji tausayin manzon Allah, ra'ufur rahim ne. Wa tilka minnatuhu, bari ka ji baye bayan manzon Allah. Wa tilka hijratu, ka san hijiran manzon Allah kuwa? Wa ti madayahu, ka san taguwar da annabi ya hau kuwa? Madayahu, ka san taguwar? Kana da labarin tarihin taguwar manzon Allah? Ka san labarin jakin annabi? Ka san labarin dokin annabi? Ka san labarin barakar annabi? Sai ya ce zo mu ranka ya mutane, mu ma mu ranka ya, amma sai wani lokaci insha Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan garuruwa Allah ya ƙara albarka. Ina gano babban abokina, wani mai fasaha wanda muka taso da shi, mai fasaha. Akwai mutane biyu ba na manta da su saboda fasaharsu, shine da Malam Isiyaku Anjin da Sarajanawa. Mutane ne masu fasaha, akwai abubuwan da da yawa a gurinsu na kwaikwaya, amma na ɓad da su yanzu, in ma ba an faɗa ba ba za a gane ba, amma ina ganin sa mutum ne mai fasahar gaske, kamar yadda Malam ɗan Azumi mai ƙere-ƙeren nan da ko to wallahi haka dai abubuwan su. Wato mutum ne mai fasaha, ka gan shi can Malam Isa, kai miƙe su ganka, kai miƙe su ganka Malam Isa. Ka zama ya ce wani ɓarawo ne yake sata takalma a masallaci. Da shi kenan ran ne ya sace wata takalma, sai limamin ya ce to a yau dai ya sun zami sai mun kumbura cikin duk wanda ya sace takalman nan, ko ma waye. To bara sai ya ji tsoro, sai malamin gida, dama a zahar aka sace takalman, sai ya ce malam, da Allah da annabi kada a yi kulle cikin nan, da Allah da annabi ni na sace takalman nan, ji bara. Sai ce amma da Allah ka faɗa. Ya ce to shikenan je ka. Sai da aka zo da asari, ce to jama'a addu'a ta karbu. Ɗazu bayan azahar wani wanda yake ɗaya mana takalma ya bi mu har gida, ya ce kai miƙe su ganka. A ya faɗa. Sai da aka to kai ma mai wasa miƙe miƙe ganka tun da sawa jama'a. Saboda haka Allah ya saka muku. Au gashi can ya miƙe kuwa. Eh to gashi can sun gani tun da ba takalma ka biwa ba, miƙe su ganka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.